To, masha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hafizu Ba wanda aka fi sani da Official. Gaskiya dai na yadda da mutane da suke cewa na rame. Kai. Gaskiya. To ina muku fatan alkhairi. Ina muku fatan alkhairi duba da yadda kwana biyu ba a ganmu ba sakamakon wata gajeriyar rashin lafiya da muka fama da ita. To ina godiya da haka da kuma waɗanda suka taya mu da addu'a da kuma waɗanda na san cewa za su yi me ya ɓoye ni ko? To ina godiya, na ga saƙonku. Akwai to, you are welcome Umar Bilyaminu wanda ya rubuto good work. To muna godiya. Kwana biyu ni ma an binkiti fayil. Na kwanta na ɗan sha famar rashin lafiya, duka bai fi kwana 4 ko 5 ba. To Malam Umar Muhammad, na ga saƙonka. Wallahi kwana biyu ba lafiya amma wasu sun ce na rame ko, amma ni ma na ga zahiri tunda na kalli kaina na ga gaskiya ba yadda nake da ba. Sannan kuma sai in bi in me ake cewa da exercise, sai zama da cewa an samu slimming ko? To akwai Muhammad Baba daga Jega ko Baba ɗan Jega, muna godiya. To muna godiya, na ga saƙonka. Allah ya bar zumunci. Da kuma Baba Gana Muhammad wanda ya ce fatan alkhairi. To ina godiya sosai. Kasancewa kwana biyu ba ku gan mu ba a yayin da muke gabatar da wasu shirye-shirye, na ɗan samu rashin lafiya ya sanya na kwanta kwana kusan 3 a kwance. Amma kuma insha Allahu yanzu na ji sauƙi sosai. Sannan ka san lafiya sai a hankali ko? Cuta ce take wa mutum wuf guda. Amma na ga alamun fa murya ta nima ta riga ta canja. Fara ne to amin, na gode sosai Sa'adu Badamasi wanda ya ce Allah ya sa ka fara ne. To na gode sosai, na gode da addu'a. Akwai Abdulrazak Sani Ibrahim wanda ya ce Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya sa ka fara ce. To amin, amin, na gode sosai. Gaskiya ni ma fa na ga na rame fa. Allah na rame. Fayil ɗina an duba. Kai, da sai dai ba ku ga posting a Facebook ko? Ah. Akwai Razak Izala wanda ya ce barka dai, to muna godiya sosai. Akwai Baba Ɗan Jega wanda ya ce amma summa amin, to mun gode sosai. Akwai Buhari Ɗahiru wanda ya ce ina ba in ba damuwa ina son mu yi magana ta private. To ba damuwa insha Allahu sai ka rubuto sai ka za ga reply. Kai, jiya na sha kankana fa sosai. Na ga Abdur Abubakar wanda ya turo kankana. To jiya na ga na sha kankana, na ga saƙonni na mutane. Wasu ma duk ba su san ba lafiyar ba dai. Amma kasancewa an ɗan saba a leƙo a ɗan gaisa a hira kwana biyu an ce, amma akwai wa'anda fa sun gane saboda sun san bidiyon da muke sakawa ko kuma abin da muke sawa ba sabo ba ne. Sun san mu gaskiya ne lafiya lafiya sababbi muke yi ko? Gaskiya dai.
Akwai Fatima Zakari, salam, ya kake? To Malama Fatima, lafiya ƙalau, sai dai kwana biyu an ɗan binkici fayil dina. Akwai gaskiya akwai wani magani dole zan yi tallarsa sosai da sosai, na gargajiya ne. Saboda farko akwai likitan da ya fara duba ni, ya yi min haɗe-haɗen maganin olsa. Na ce ni fa ban da olsa. Amma saboda ba yadda zan yi, ina cikin famar rashin lafiya haka na ta shan maganin nan. Na ce to ban sani ba ko haka ta kama ni. Sannan daga baya na dawo maganin zazzaɓi, nan ma ba shi ba ne. Sai da dai aka yi scanning aka yi waye aka gane cewa basir ne da kayan zaƙi ne da su waye da waye ne suka dame ni sosai. To hakan ne ya sanya da na yi amfani da maganin nan na gargajiya na sha mamaki. Dan a jiya fa a yau ba zan iya wannan maganar ba, waya ma ba ta ɗaguwa. Amma ga shi yau ni ne har mai aiki a live ko? Har live ake bugawa da ni ta Facebook. A jiya waya ma ba ta ɗaguwa. Amma yanzu alhamdulillahi jiki ya yi sauƙi sosai. Zan yi tallan maganin saboda maganin mutane su samu su ɗan amfana da shi sosai, saboda ni ganau ne akan maganin. To akwai Abdulrazak Sani wanda ya ce Allah ya ƙara lafiya, to na gode. Akwai Baba Gana, fatan alkhairi, na gode. Akwai Baba daga Baba ɗan Jega, to na gode sosai. Akwai Hassan MMK. To Malam Hassan, barka da rana, ya aiki? To lafiya lau Malam Hassan, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. To Allah dai ya kare mu daga wannan cututtuka na zamani. Eh, akwai Buhari Ɗahiru wanda ya ce yauwa barka dai. To na gode, barka dai Buhari Ɗahiru. Akwai Sa'adu Badamasi wanda ya ce Allah ya sa kafara ne, to amin, na gode. Abdulrazak Sani Ibrahim, Allah ya ƙara maka lafiya, to na gode sosai. Amin. Muna godiya. To akwai saƙonnin da yawa sosai, musamman masu yi min addu'ar ƙara lafiya, ina jin daɗi sosai kuma na gode, Allah ya bar zumunci sosai. Sannan kuma Allah ya ba wa wa'anda kuke da su marasa lafiya, ku da kuke da lafiya kuma Allah ya kare muku ita, ya ƙara muku ita, ya kare ku kuma ya sa mu ci gaba da kasancewa da mu da ku a ko da yaushe. Muna muku kuma fatan alkhairi da fatan Allah ya bar zumunci sosai. To akwai Abubakar Garba wanda ya ce Allah ya sa ka fi haka, to na gode. Akwai Abdulrazak Magaji wanda ya ce Allah ya ƙara lafiya, muna sauraron ka, to na gode. Akwai Muhammad S wanda ya ce Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, to amin ya rabbi. Wai ta ina na fi ramewa ne? Ni ta ido nake ganin ido na ba haka yake ba. Ya yi ƙasa ko? To akwai labari ko kuma babu labari? Eh? Akwai abokina wanda jiya ina kwance na ga bidiyon, amma abin na ce to ba zan rama ba sai na samu sauƙi, zan rama wa 'yan Kano. Jiya an zo an ci mutuncin Kano kuma an ci mutuncin 'yan Kano. Wannan ya yake da suna, Ɗan Sholi.
Ɗan Sholi ya zo Kano ya yi amfani da alawan madara, ya ce ya zo gidan wanka har Kano an bashi wani sabulu a matsayin sabulun wanka. Wani sabulu ya ɗauko ko alawan madara ce ya siya a hanya, shi bai san alawan madara ba ce kawai ya zo. To gaskiya sai na rama mutanen Kano gaskiya. Yauwa zan zo Kaduna, ai akwai abubuwan da kuma kuka ɓulɓule kuka ɓoye, zan rama musu. Tana nan ka ci bashi dan dai ban da lafiya da tun ajiya zan ma replying. Ba zai yiwu ba ka zo Kano kai hoto ka koma kuma ka zo ka ce wai ka zo gidan wanka an baka wannan. To ni ban taɓa ganin gidan wanka a Kano da ake ba da wannan sabulu ba, kar ka zo ka mana sharri. Gidan wanka a Kano ma yawanci ai na baƙi ne ko ba haka ba? Kowa wanda yake Kano akwai gidajen wanka a ɗakunansa, a ɗakinsa, tsakar gida, na baƙi, na waye duk gasu nan. To akwai Nasiru Hassan, jiki ya yi sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi. To amin, amin sosai. Ka gan ni shekaran jiya ba kamar wannan ba. Jiya dai na ji jiki jiya sosai. Wallahi jiya na ji jiki saboda jiya maganin da suka ƙara bani wani rikita ne ya kuma yi. Na tafi daga olsa da lalube lalube dai aka gano cutata. Wallahi idan mutum abin da ya kamata ya fara yi, ko waye kai ba shi magani sai ya je ya yi wannan, ya yi test, ya san me yi sannan a rubuta mai maganin. Amma in dai aka ce canke canke za a yi, to kafin a canko ka in ba ka yi wasa ba ka cafka. Eh, akwai Bilyamini wanda ya ce Allah ya ƙara lafiya, to amin sosai. Akwai Donald wanda ya ce yaushe za ka yi comedy? Eh, sai jiki ya ƙara sauƙi sosai tukuna. Idan jiki ya yi sauƙi to za a ƙara yi, kuma jiki bai sauƙi ba za a ta leƙowa ana gaisawa. Amma saboda mun yi bidiyoyi masu yawa za ku ke ganin wasu sai a zaci ma ina nan. Na yanzu na rinƙa sakin bidiyo sai a zaci sababbi ne, amma wasu ba su gani ba ne, wasu kuma suna gani. Akwai wani Abubakar Garba ya ce wallahi malam maganan gargajiya sai ta kasa. To ko jikin ne ya ƙara. Wallahi malam maganin gargajiya sai taka san. Sai taka sannu ne rubutun daidai sai mun ƙara kula sosai. Akwai Abubakar daga na ina buƙatar number ka. Malam Abubakar, number business ne ko me? Kun san mu fi son a ce yauwa za a sa tallallaka a kaza, za a yi kaza. To shine amfanin namba ba kuma a bugo kuma ya ta yi wasu hirarraki na daban daban. To saboda akwai wanda ya ƙara cewa za a yi magana ta private, to kai ma sai ka haɗa ku ɗauka da kuma ina ga nan gaba akwai wanda zai ƙara cewa yana buƙata. Shine lambar tawa ta WhatsApp, a WhatsApp za ka fi samu. Kai magana ta WhatsApp minti ɗaya biyu za ka ga reply in sha Allah. To ita ce 080 67 00 99 99. 080 67 00 99 99. Ga ta nan ma zan ƙara rubuta muku. To ga ta nan ita ce za a nema a WhatsApp, only WhatsApp. In ka kira ma ba ta tafi ba, in kai magana ta WhatsApp za ka gani, za ka ga reply.
Salamu alaikum, darakta.
Alaikum salam.
Darakta.
Je ka dawo.
To muna godiya da fatan alkhairi, kuma muna ƙoƙarin sanar da ku cewa muna nan muna kawo muku irin ayyukan da muka saba da kuma shiri da muka saba. Yauwa, to mun gode da kuma shirin da muka saba gabatar muku da kuma wasu abubuwa da muke son mu ƙara sakawa a cikin shirye-shiryen, duk za mu ci gaba da gabatar muku da su insha Allahu idan komai ya ƙara kankama. Sai ku ci gaba da kasancewa da mu ko da yaushe. To da haka muke cewa zan huta, in sallama da masu kallo. Muna godiya sosai waɗanda suke Saudiya da 'yan Nijar da 'yan Libya da 'yan Ghana da na gida Najeriya da na Kano da na Kaduna da na ko'ina ma. Muna muku godiya, mun san kuna kallon shirye-shiryenmu, kuna bibiyan mu, kuma muna jin daɗin haka. To insha Allahu kuma muna muku fatan alkhairi, kuma kada ku manta ku bi mu a wannan tasha tamu ta 'Yar Talaka da za mu ci gaba da kawo muku shirin nan 'Yar Talaka. Shine sabon series ɗin da muke ci gaba da fara gabatar muku da shi, ko muka tsaya saɓanin wata 'yar tangarɗa ta matsala da ta faru. Amma insha Allahu yanzu komai ya riga ya wuce. In Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu. Muna godiya sosai. Ina son Zaura. To Zaura, eh Zaura ko kuma akwai bidiyoyi fa na siyasa. Kwanan nan za mu taɓa siyasa fa. Wallahi za mu yi siyasa saboda harkar nan taku sai mun fito mun gaya akwai waɗanda sun danƙo kuɗaɗe suna so su saye Najeriya gaba ɗaya ma kowa ya huta. To za mu fito muku da su a fili ku gansu. Akwai waɗanda kuma suna so su ma tunda sun ga kowa iba yake yi, to su ma za su fito su iba. Suna nan sun shirya. Akwai wanda ko da yake ba tun yanzu ba sai abin ya ƙara mammatsowa. Amma wallahi siyasar 2023 za mu yi muku hasashe sosai saboda akwai mawaƙa da suka fito su ma suke wai canji canji ko? An je an zauna a dash table ba a ajiye masu canjin ba, to shine suka fito canji. Oyo Allah. To lokacin da mu ma muka ce ka a canja suka canja, kaga yanzu sun zo sun ce canji, sai mu ce sai kowa ya canja kenan ko? To muna godiya da haka nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.